Shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A zahirin gaskiya ban so na yi magana akan Ma'azzam Idi Yari, darakta na fina-finai ba, amma Ma'azzam Idi Yari, darakta na fina-finai, ya kira ni a waya ya sanar da ni kana ina, na ce ina ofis ina, ya ce mun gani nan zan zo. Ya zo ya same ni, Ma'azzam yana kuka, ya gaya min cewar an kira shi daga hukumar sansu wanda yake wannan guri, sun zauna shi da shi, ya kalle shi gaba da gaba, ya ce ba kai mara kunya ba, to tun da mara kunya ne kai, lokacinmu ne yanzu za mu kama ku mu kulle, kuma in kun zo ku kama mu. Wannan shine abin da Ma'azzam Idi Yari ya kallon ya gaya min. Na ce darakta, tsakaninka da Allah, shi wannan mutumin da yake wannan guri ya kalle ka ya gaya ma wannan kalmar? Ya ce wallahi azimu na baraska, billahi lazi la ilaha illa huwa, ya kalle ni gaba da gaba ya sanar da ni wannan maganar. Yanzu haka jama'ar Kannywood su sani, masoya da abokan arziki su sani, tabbas Ma'azzam Idi Yari darakta yana prison ta nan gidan sarki, ba kuma wani abu ba, shi darakta ne ba producer ba. Sannan mutumin da yake da hurumin karɓar permit, producer shi yake da hurumin karɓar permit ba darakta ba. Sannan shi wannan daraktan na farko yana da rijista da ita wannan hukuma. Na biyu, a matsayinsa na darakta ba shi da hurumin da ya tashi ya ce wacce hukuma ya ce a bani permit zan yi shooting. A'a, sai dai producer ya je ya nemo permit ya shooting, an ba shi ya yi, in ba a ba shi ba kar ya yi. Wannan maganar da nake yi, duk abin da ya shafi hukumar sansu, wallahi azimu ba na san in sa baki, ba don komai ba, domin ni na riga na sanar cewar na fita daga cikin Kannywood har sai ranar da tenuwar gwamnati ta ƙare. Amma mutane su sani, shi wanda yake wannan gurin yana kallon mutane yana gaya musu cewar shi abin da yake zargi ma kamar rigima muke yi da gwamna. Wallahi azimu duk wanda yake cikin Kannywood, musamman wanda ya ɓangaren Kwankwasiya, wallahi baya rigima da gwamna. Mafi akasarin mutanen da suka sa jar hula wallahi sun sa dan shi wanda yake wannan gurin ne, ba wasu ba sun sa ma dan suna so ba. Na rantse da sarkin da ya busa min rai. Amma yau an wayi gari Ma'azzam Idi Yari yana cikin prison, an kuma kalle shi an gaya masa waccan bakan magana da bata dace ba. Idan hukunci kullum magana ce ta a kama ka, a daure ka, a kai ka prison, walillahi alhamdu. Shi shari al'umma su sani, ko kuma shi wanda yake yi ya sani, dan sako ne. Idan ka tura shi, kar ka yadda ka rufe ƙofa, zai zo ya same ka. Yau ko ni nake cikin masana'antar fim, in ne ba daidai ba, wallahi a shirye nake da a yanke hukunci duk wanda ya dace, kuma a kai ni dukkanin inda ya dace. Amma ana yin wannan abun ne ba dan Allah ba, ba kuma a duban Allah. In har hukuncin da za ka yi mutum kullum ka kama shi ka kai shi prison, saboda kai ka samu mai shari'a ko ka samu kotu, ka samu dama, da kai da mai shari'ar duk za ta ƙare, za ku dawo ku zauna. Ya za a yi ku iya zama ma cikin al'umma don ku zauna lafiya? Ka yi alkhairi ma a cikin al'umma ya ka cika, barantana ka yi sharri. Wannan tambayar da mutane suke min, yau na tashi da ansa wayoyi ne. Mun bar abin ne mun rufe ba don komai ba, don ba ma son ma mutane su san halin da ake ciki. Amma abin da zai bani takaici da mamaki, sai gashi 'yan jarida sun buga, an buga a Vanguard. Duk wanda ya san Ma'azzam Idi Yari darakta ya sani da shi, zai kira ni ya ce mini da gaske ne darakta yana prison. Ina ansa wayar wasu, ba na ansa wayar wasu. Shine ya ja ne wannan bayanin ba don komai ba, domin ma a sani, tunda magana ta riga ta fito. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya tsara mutuncin mu, Allah ya tsare kimar mu. Idan takamar ka zaka kama ka kai ya yanke hukunci, da kai mai kamawa da wanda ya yanke hukunci, Allah ya fi ku sanin abin da ya tanada a kanku. Ni ne Mustapha Badamasi na Braska, ɗan Kannywood a da, yanzu kuma ina da aiki na daidai gwargwado iya wanda zan iya a ƙasa Najeriya, ba iya jihar Kano ba. Na gode. Gaskiya ne, gaskiya ne. Kamar yadda masu ji da masu gani da masu sauraro suka sani, ni sunana Mustapha Badamasi na Braska.
Ba na rigima da gwamnati. Naziru Sarkin Waka baya rigima da gwamnati. Sunusi Oscar Director ko Foto baya rigima da gwamnati. Aminu Alan Waka baya rigima da gwamnati. Salisu Ofisa baya rigima da gwamnati. Musbahu Ahmad baya rigima da gwamnati. Dukkanin mutanen da na lissafo muku, idan har an waye gari a siyasa a jihar Kano mun yi Kwankwasiya, ba kowa ya sa muke Kwankwasiya ba face wanda yake riƙe da hukumar sansu, shine silar sanadiyar tafiyar mu Kwankwasiya, saboda abubuwan da yake yi marasa daɗi, marasa kima da martaba da mutunci. Wallahi azimu, wallahi azimu, wallahi azimu, wannan mutum da yake riƙe da hukumar sansu shine salar fitar mu mu koma Kwankwasiya kaf baki ɗaya. Kuma ba mu ba ma, har da ma wasu da muhimmai da ban kama sunansu ba suna nan. Amma jama'ar cikin masana'antar Kano, ku sani mun yi kira an kuma amsa kiranmu, mun yi koke an karɓi kokenmu. Kuma ga dukkan alamu yadda nake gani, waɗannan mutane masu kima a jihar Kano da mutunci da suka kira mu zama akan wannan abun za su yi mana adalci. Kuma ko ɓangaren mu ko duk wani ɓangare wanda ya ga an yi wannan zama, abin da aka tattauna bai masa daɗi ba, mu runguma da Allah bai haƙuri. Babu abin da ya gagari Allah subhanahu wataala. Amma dai yanzu duniya ta fahimta cewar wannan mutumin zaluntar al'ummar masana'antar fim yake, babu wani ci gaba da ya kawo masana'antar fim. In kuma akwai, na kalubalanci duk mutum da dan girman Allah, dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fito ya ce ga abu guda ɗaya tak da al'umma suka ƙaru da shi. Wallahi azima bai taimaki gwamnati da komai ba sai faɗuwa, sai rashin riba. Domin ya kamata a ce idan an fitar da wanda yake tace fina-finai a cikin ɗan fim, to ya zamanto duk wani ɗan fim ya kare gwamnati ko da a ransa baya so, ba don komai ba domin ya martaba wanda aka ba wa wannan guri na censorship board da yake riƙe da shi. Amma a halin da ake ciki a yanzu, a faɗi mutanen tsakani da Allah, wani ci gaba aka mana, wace rana aka yi mana, wani taimako aka yi mana sanadiyar ɗan cikinmu shi ke riƙe da wannan guri? Ina faɗa har a zuciyata, har ga Allah, wannan bayanin da ne in baka gamsu ba, dan girman Allah, dan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idan ni ne zai zama silar sanadiyar a kai ni prison har sai tenuwar gwamnati ta ƙare, za ka iya ƙyale yan uwana yan fim? Na sadaukar da raina da rayuwata dan girman Allah, ka kai ni prison har sai tenuwar ku ta ƙare akan yan fim da zaka ci gaba da kama su. Ka ƙyale kowa, na sadaukar dan girman Allah, ka ɗaure ni ka kai ni prison, na sadaukar da rayuwata tsakanina da wanda ya halicce ni. Ka gani kai Allah zai barka ko Allah zai ƙyale ka? Amma gwamnati ki sani, wallahi babu wani da a cikin mu da yake rigima da ke face wannan wanda yake riƙe da sansu. Wallahi azim shine sanadiyar silar komawa duk wani ɗan fim Kwankwasiya. Na rantse da sanya da ya kusa bare ni na sadaukar da raina dan Allah kar ka manta da rai.
Wallahi jero shi zaki ji.
Salamu alaikum jama'a, sunana Umma Shehu. Magana zan yi kaɗan ba mai yawa ba akan shugaban censor na Kano gabaki ɗaya, Alhaji Ismail Afakallahu. To magana ta gaskiya, ni ban taɓa yin bidiyo a cikin duk abubuwan da ke faruwa ba, amma yau ya sa dole zan yi. Zalunci bai da kyau. Ba yi da kyau kata-kata. In kai ma wani zalunci, kanka ka zalunta. Afakallah, ka tuna baya. Baka kan kujeran nan. Yanzu kuma ka samu, wata rana ba kai bane. Gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai bata. Kama Ma'azami Idi Yari da aka yi, wallahi zalunci ne. Ma'azami Idi Yari director ne, producer ake kamawa a cikin harkar nan. Ka kama shi, idan baka tausaya wa me sunan Ma'azami Idi Yari yanzu ba, sai yaushe? Sai yaushe? Wannan maganar gaskiya nake faɗa maka. Ni ban fi ƙarfin doka ba, amma ni ba za a kama ni akan ban yi laifi ba, saboda sai kai laifi ake kama ka. To haka shi ma bai kamata a kama shi ba saboda kalamin da ya faɗa. Wallahi duk wanda ya yi zalunci, kansa ya zalunta a rayuwa. To kayi ma na kyau ya ka kare, ballanta na kayi zalunci. Ina so ka gane ina rabo raba ya bar yana nan da ransa, amma abin tausayi ne shi.
To shi yasa Allah baya barin wani dan wani ya ji daɗi, kuma duk wanda ka zalunta sai Allah ya saka masa wallahi. Allah na an san addu'ar wanda aka zalunta. Wannan magana gaskiya ce. Mu ba magan mu gaskiya. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Duk wulaƙanta ɗan fim da za ka yi, kar ka manta za ka sauka a kujerar nan wata rana ba kai ba ne. Bai kamata ka yi ba. Gaskiya ɗaya ce daga ƙinta sai ɓata. Ma'azzami Idi Yaro a sakan mana shi. Don haka mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu ba shi ɗan kunya. Maganar zalunci bai taso ba. Kai ɗan fim ne, wata rana ba kan kujerar kake ba. Ta in ka sauka a kujerar, ya za a yi ka shiga cikin sauran mutanen da suke 'yan fim waɗanda ka kama sun ƙullace ka, har waɗanda baka kama ba za su ƙullace ka.
Haka ne. Kuma ni magana guda ɗaya ne. Kar ka yadda ka zama sanadiyar shiga wani kunci ko ya ji yana cikin baƙin ciki a ce kuma waye sanadi ya zama kai ne. Ka zauna ka yi tunani.
Magana ta gaskiya.
Shi ne maganan gaskiya. Kai shugaba ne, kuma mu mun yi maka magana ne ko za ka fahimce mu kai abin da ya kamata.
Ma'azzami Idi Yari. Gaskiya ne. Don haka mu faɗa wa kanmu gaskiya.
Wannan dustbin ne?
Ma'azzami Idi Yari bai da abokin faɗa. Don haka mu ba mu goyi bayan ɗaure shi da kai ka kai shi prison ba, ba mu goya ba wallahi. Ka sako mana shi, hankali kowa ya kwanta. Wannan maganar ce ta gaskiya na faɗa, ni Umma Shehu na faɗa kuma na ƙara faɗi. In ba kai sanadin mu zama tsintsiya ba, to kar kai sanadin watsa mu. Saboda Allah ya la'anci mai tada fitina wallahi. Ina so kuma ka san wannan. Duk waɗanda kake kamawa ga baki ɗaya, waɗanda ka kama, waɗanda ba su kama kai jama'a. Duk waɗanda ka kama wallahi kana kama waɗanda ba ka so ne, kana aje waɗanda kake so. Ba a yin rayuwa haka. Duk mutanen da kake kamawa ban ga wanda na jikinka da ka kama shi ba. Kuma ba wai ba sa laifin ba ne, suna yi, amma kana kama su, ba ka kama su sai wanda zuciyarka ta gaya maka ka kama su. Ka san ni, na san ka. Ba tun yau nake tare da kai ba, ka san komai. Ina tare da kai for a long time, amma ba na goyon bayan ƙarya wallahi. Wannan shine magana. Salamu alaikum.